ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da salati ga Annabi alaihi salatu wassalam, yawa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, Imamu Daril Hijra, wanda yake wannan unguwa ta Kwankwamawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, wanda wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan bayanai da muka yi mataki da usulu at-tarbiyyatul islamiyya, gimshikai da ake gina tarbiyya a kai. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tattauna waɗansu ababe muhimmai daga cikin ababen da suke zamantowa tushe ne a babin gina tarbiyya ta gari. Daga cikin waɗannan ababe akwai matsala ta ƙarshe da muka fara tattaunawa, shi ne duk lokacin da mutum za ka yi ma 'ya'yanka tarbiyya, ya zamanto za ka yi musu ne a tarbiyyar islamiyya, tarbiyya ta musulunci. Kada ya zamanto kana son ka gina rayuwar 'ya'yanka ko tunaninsu ko tarbiyyarsu a kan tunani da tsarin Turawan Yamma ko tsari da gargajiya na al'adunmu da suka saba ma karantarwar addini, ko wani tsari na daban wanda bai dace da tsarin tarbiyyar musulunci ba. So da yawa waɗansu daga cikin al'ummarmu, musamman wanda suka yi karatun zamani suka yi zurhi, waɗanda ba su kula da addini daga cikinsu, za a ga kullum suna ƙoƙarin yi ma 'ya'yansu tarbiyya ce irin tarbiyya ta bature, ta yadda ma za ka ga daidai da yaren mutum na iyayen shi, za ga ya rena yaren shi. A gidan shi ma baya ma 'ya'yan shi yarensu, har ta kai matakin da tuhon da ma yake sakawa na jikin shi ya rena na al'adar shi. Abin da yake so ya ɗauko salo da tsarin kala na wanda suke Turawa. Wani lokaci ma an ka huce wannan, za ga hatta addinin shi ya rena, yana ma addini wani kallon ƙauyenci ko wani rashin wayewa ko wani rashin ci gaba. Ba mamaki ma idan zai je gari su da matar shi, yakan ga ta sa hijabi wani ƙauyenci ne. Ballantana a yi tsammanin waye mai 'ya'yan shi tarbiyya na su kula da addini, su kula da sallah. Shi da kan shi baya sallar, in ma yana yi irin shekara yi kaɗin nan ne sai na ga dama. In ya tashi ƙarfe 7:30 za ya je aiki, lokacin yake sallah, baya sallar jami'i sai ranar Juma'a yake zuwa masallaci da abin da ya kama da wannan. To duk wanda yake gina rayuwar 'ya'yan shi da tarbiyyar su kan tarbiyya ta Turawa, to 'ya'yanka ba za su yi tarbiyya ba. Sai dai za a iya samun su da wayewa kawai ta zamani. Ita kuma wayewa ta zamani daban take da kuma abin da ya shahi tarbiyya. Za ka iya samun mutumin da yana da wayewa ta duniya, yana da labarun duniya, ya san ƙasashe da yawa, yana da ilimi game da waɗansu ababe na rayuwa, amma kuma baya da tarbiyya, ya tsararre ne. Idan yana mahaifin shi magana ma, za ga babu girmamarwa, bai san mutuncin ɗan adam ba, bai san kimar addini ba, bai san haƙiƙanin rayuwa ba yadda ta dace. Shi yasa idan muka ɗauka annabawan Allah, Annabi Yaqub wanda muka fara bayanin shi, kahin ya mutu sai da ya zauna da 'ya'yan shi, ya yi musu tarbiyya. Da ya zo rasuwa kuma ya tara su, yana so ya gina, ya ƙara gina su kan addinin musulunci da aƙidar musulunci, har yake tambayar su wani addini za su yi bayan rasuwar shi, idan ya mutu wace irin ibada za su yi. Am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di, har zuwa ƙarshen aya. To na ɗaya dai, Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam Ya kamata 'yan boko su fahimci wannan. Mutum ne mai addini, bari ma zancen addini kaɗai, annabi ne daga cikin annabawa, amma ya yi ma 'ya'yan shi tarbiyya ce ta addini. Tarbiyyar da ya musu ta addini ba ta hana su ci gaban rayuwa ba. Sai da aka waye gari ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ya zama minista wanda yake kula da harkokin gudanar da rayuwa da tsare-tsaren rayuwar mutane, wanda shi ne Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Allah ya ba shi ɗaukaka, ya ba shi matsayin minista. Ashe kaga dan mutum ya kula da addini ko kuma riko da addini bai sa a ce ka ci baya a rayuwa. Da akwai masu wannan tunanin, ganin suke an ce mutum tarbiyyar addini, to wai kamar za a yi wata tarbiyya ce da za ta sa ya zamanto a baya yake a fannin rayuwa. A'a, tarbiyyar addini ba ta hana ka ilimin zamani, ba ta hana ka zan gogaggen ɗan kasuwa, ba ta hana ka ka zamanto wani hamshakin mai kuɗi, ba ta hana ka ci gaba na babin rayuwa. Wannan kenan. Sannan mun ga abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya yi ma Abdullahi ibn Abbas, wanda ya zaunar da shi yana dasa mai aƙida ta ainihin musulunci. Sannan mun ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da wannan yaro, hatta ladubba na mu'amalar rayuwa wajen cin abinci, ya yi mai irin tarbiyya da karantarwa wanda take ta addini. Da haka lalle ne idan mutum za ka yi ma ɗanka tarbiyya, ka yi mishi tarbiyya ta addini, tarbiyyar take ta musulunci. To a daidai wannan gabar akwai ababe kamar haka wanda suke kawo cikas a babin tarbiyyar mutane. Abu na farko, da yawan mutane su dai da kansu ba su kula da tarbiyya. Sannan abu na biyu, sun ɗauko gidajen talbiji ko akwatin talbiji sun ajiye a gidajensu. Sun ɗauko akwatin talbiji sun ajiye a gidajensu. Sannan akwatin talbijin nan da ake kallo ba tacewa ko tsaftacewa, ana kallon Turawa a ciki, ana kallon 'yan Indiya a ciki, sannan ana kallon hitsararrun mutanenmu na nan Afirka ta Yamma, tun daga cikin ƙasashen da ba ƙasashen musulmai ba, ka samu irin fina-finan ƙasar Cote d'Ivoire, irin fina-finan 'yan Najeriya, 'yan kudu, irin fina-finan irin 'yan Kamaru, irin fina-finan irin waɗannan ƙasashe ne, ko kuma irin fina-finan 'yan Igbo, 'yan Ghana da sauransu ɗin nan, wanda waɗannan fina-finai babu ko shakku akwai ababe na hitsara a ciki da rashin tarbiyya. Sannan in ka sake ɗauka, hatta waɗanda musulman ne masu yin fina-finai da yaren Hausa a Najeriya ko Kamaru ko Niger, mutum zai zo ya buɗa ma 'ya'yan shi ƙofar kallon waɗannan. Waɗannan ma wani lokacin sun yi ruguza tarbiyya da lalata ta sama da ma Turawan. Saboda galibi abin da ake samu na lalacin tarbiyya daga ɓangaren Turawa, wani lokaci saƙon bai isa a kunnen 'ya'yanmu yadda ya kamata, saboda ba kowa ke jin yaren abin da suke gayi ba. Amma wannan Bahaushe ne ko mai magana ne da Hausa wanda yana ji kana ji. Sannan mutane suka bar waƙoƙi suna yawo a cikin gidajensu. Maimakon ɗanka a ce ya hardace Suratul A'la, ko ya iya Fatiha, ko ya hardace addu'o'i ko hadisai, ko ya iya karatun tauhidi da sauransu, sai ga yaro ya hardace waƙoƙi. Sai zamanto tarbiyya da yawa ko mafi yawan ta ma a yau mutane an sa ɗaukar tarbiyya ne a gidajen talbiji. Wannan sai zamanto matsala ce mai girma, yayin da ya zamanto iyayen ba su da kulawa, kuma 'ya'yan suna ɗaukar tarbiyyar waɗansu daga gidajen talbiji. Idan kana so ka tabbatar da mummunan tasirin waɗannan ababen kallace-kallace cikin tarbiyyar 'ya'yanmu, gobe da safe in ka tashi a unguwarku ka nemi yaro biyar, ka yi musu tambayoyi game da fina-finan Hausa. Ka tambaye su sunayen 'yan fina-finan. Na ɗaya kenan. Ka tambaye su game da waƙoƙi. Na biyu kenan. Waɗannan ababen guda biyu in ka jarraba su, za ka ga tasiri na kallace-kallacen ababen nan da ake kallo a gidajen talabijin a kan 'ya'yanmu. Wannan ɓangare na farko kenan. Ɓangare na biyu, wayar hannu da ta bayyana, wanda da yawa daga cikin matasa yau yakan yi wahala ka ga matashin da ya shekara 18 wanda baya da waya.
Yana da wahala. Ko ka ga budurwa matashiya wadda ta shekara 18 wadda ba ta da waya, yakan yi wahala. To a cikin wayoyin nan, daman ga su a gida ba su taso da wata tarbiyya ta addini kwakwara ba, sannan ba su ma taso da hatta waccan kwakwarar tarbiyyar da aka sani ta al'ada da gargajiya. Wa inna ma abin da ya musu tarbiyya galibi shine abin da suka ɗan ɗauka a gidajen tarbiyya, ko abin da suka koya wajen abokansu, ko abin da suka koya a makarantun da suke zuwa karatu. To kuma sai aka ɗauko waya aka saka musu a hannu, wadda wannan wayar kuma suna alaƙa ne da miliyoyin mutane ko dubanni ko ɗaruruwa. Yanzu idan ka ɗauki Facebook kawai, ababen sabo masu hatsari akan aƙida, masu hatsari kan aƙidu, masu hatsari kan tarbiyya, kan ɗabi'u, kan al'adu, kan addini, kan ilimi, ba ka iya ƙididdige su akan Facebook kawai. Duk abin da ka je nema a Facebook za ka same shi. Idan harkar waƙe-waƙe ce za ka samu, idan harkar karuwanci ne da ya tsara za ka samu, kuma da yaren da kake ji. Idan harkar addini ta kai ka za ka samu. Wannan ɓangaren kenan. Sannan ka ɗauka irin su Telegram, duk da galibi al'umman ba su ka afka ma Telegram ba sosai, irin su YouTube, wanda mutum zai shiga ya saka abin da yake so ko ya ɗauko abin da yake so. Shi yanzu TikTok bar ma maganar shi, da ana dab da a yi ittifaki kan haramcin aiki da TikTok yanzu. A dai abin da matasa suke yi, ana dab da ittifaƙin haramcin shi. Yarinya za gani tana yawo a unguwa, a nan islamiyya kuna ɗura mata Ƙur'ani da hadisi. Wata sai ka shiga TikTok sai ganta ta hau waƙar wani tana koyon shi. Abinda kuke ginawa a makaranta ana rusa shi, ko abinda kuke gina a gidajen ku ana rusa shi. Sannan ka ɗauka alaƙa ta WhatsApp, ta waɗannan gurfuka na WhatsApp, ya yassare lalace tarbiyya, hatta aurarraki da yawa sun mutu. Mace da aure wadda ake tsammanin ta mallaki hankali kenan ko, to balantanar da bata da auren. Ta waɗannan ababe duk sun yi tasiri akan tarbiyya. To cire waɗannan, mai da su gehe. Ko da za a barka da abin da yake faruwa unguwarku kawai, wannan kaɗai ya ishe ka bala'i. Tunda daman tarbiyya galibi wurare uku su ne masu mahimmanci a cikinta. Na ɗaya, gidan da ake rayuwa. Abu na biyu, unguwar da ake rayuwa. Abu na uku, inda 'ya'yanka ke shige da hice, makarantu, ko dai makarantar addini ko makarantar boko, in aikin hannu suke koyo, inda suke zuwa koyon sana'an nan, ya yanayin wurin yake. Cikin waɗannan guda uku, ko da biyu suka inganta, ɗaya ya lalace, sai an samu matsala. Ballantana a ce ma biyu suka lalace, ɗaya ne ingantacce. To ballantana a ce duka uku ɗin ba ingantacce. Za ka iya lisahi ka auna da kanka, za ka ga akwai ɗabi'u da halayya da za ka iya gani ga ɗanka ko ‘yarka wadda ba a gidanka aka same su ba. A ina aka same su? Ko dai sun hita unguwa suka haɗu da wanda suke da su, ko kuma sun je wajen neman ilimi, makarantun boko ko kuma makarantu na addini, su haɗu da wani mai gurɓatattar tarbiyya wanda za su ɗaukar wasu abubuwa wajen shi, ko ka tura su a wajen koyon sana'a, ya zamanto yanayin waɗanda suke kewaye da su, waɗanda suke mu'amala da su, ya zamanto akwai masu gurɓatattar tarbiyya wanda za su yi ɗauko maka miyagun ɗabi'u a ciki. Da haka dole sai ya zamanto 'ya'yanka za ka yi musu tarbiyya ce wadda take tarbiyya ta addini. Gaba ta gaba bayan wannan, yana daga cikin ababen da yake zamantowa tushe ne a babin tarbiyya. Dole sai ya zamanto yaro yana da alƙudwatul hasana. Me alƙudwatul hasana? Model ɗin da gare shi yaro yake ɗaukar darasi da karatu. To shi kuma yaro, madubin shi na farko da yake kwaikwayo shi da iyayen shi guda biyu. Iyaye guda biyu. Ku lura da kyau, ‘ya'yanku ƙanana idan suka taso, abinda kuka yi a cikin gida za ku suna kwaikwayon shi, suna kwaikwayon yin shi. Idan kuna sallah da nafilfiloli, ƙiyamun laili ko abin da ya kama da wannan, za ga yaro ya zo shi ma yana wasar yin sallah. Kwanan baya wani Allah waɗansu daga cikin ku sun ga wani hoto da ya yawo akan kafofin sadarwa, Yaro ne a cikin ɗaki shi kaɗai ya jera 'yan gumakan wasa wannan, ya shiga gaba ya musu liman. Saboda mai abin da yake gani kenan yake koyi da shi. Akwai irin wannan hoton wanda waɗansu yara ne su kuma su wajen suna ɗan adadi mai yawa, har da mace a cikinsu, guda na liman, maza sun jera a baya, macen ko matan sun jera a baya. Waɗannan kyawawan ababe ne da yara ke gani su ɗauka ga waɗanda suke ganin su ne abin koyonsu. Yaro a rayuwar shi, ababen koyin shi ba su wuce guda uku ba: mahaifin shi, mahaifiyar shi, malamin da ke koyar da shi. Waɗannan guda uku su ne mataki na farko da su ne madubi ga yaro. Idan yana gida, iyayen shi yake gani. Idan ya hita wajen neman ilimi, ilimin nan ko dai na addini, ko ilimi na zamani na boko, ko kuma ilimi na koyon sana'a, to waɗannan malaman su ne malam yaro yake ganin waɗannan su ne ababen koyin shi. Kenan kai a matsayinka na uba, dole sai ka zamanto kyaukyawan misali a gidanka. Ya zamanto kana da addini, kana da ɗabi'u na ƙwarai, mu'amalarka da iyali ta cikin gida, ya zamanto ɗanka na kofin abin da yake alheri ne. Idan ɗanka na jin kana ashar, kana zagi a cikin gida, zai iya ɗaukar wannan daga gare ka. Idan yana ganin kana cin mutuncin uwar da ta aihe shi, shi ma in ya girma zai iya cin mutuncin matar da ya aura. Idan ya ga gaban shi kakan iya zare sancir ɗinka ko ka ɗauki bulala ka zane uwar shi, wannan zai iya ɗaukar shi a matsayin ɗabi'a. An fahimci wannan? Shi ya zaga mutum tun yana yaro ƙarami, tun bai san ba miye bugu, ake bugun mahaifiyar shi har ya girma. Wani lokaci in Allah ya taimaka yaron ya samu fahimta kishiyar wannan, sai ka ji yana jin haushin uban saboda yadda yake dukan uwar shi. A nan ina so ku yi wani waiwaye adon tahiya. Da yawa daga cikinmu idan za su auna su yi lisahi a baya, wala Allah ba ka iya tuna a rayuwarka radda ka taɓa ganin da babanka da babarka suna rigima cikin gidanku. Ba su samun saɓani ne? A? Ana samu. Amma na san da yawa daga cikinmu ya ga ci a ƙure shi, ka ga hirar da ka ga babanka da mamanka suna rigima cikin gida, zai iya cewa bai sani ba. Kuma ba babu saɓanin ba ne. To kuma abin da zai baku mamaki shine, waɗannan iyayen namu mata galibinsu, musamman ka ƙara haurawa sama kakanninmu, galibinsu ba su yi ilimin boko ba, amma kuma sun iya tarbiyya. Za ta aihi ɗa, ba za a samu cikin 'ya'yanta mashayi ba, ba za a samu ɓarawo ba, ba za a samu ɗan fashi da makami ba, ba za a samu mazinaci ba. Za ta yi tarbiyyar ɗa ingantacce. Uban shi ma haka. Amma sai ka samu mutum yana da digiri 2 a matsayin shi na miji, matar shi tana da digiri na jami'a, amma sun haihi ɗan giya, ko sun haihi ɗan tasha, ko sun haihi yaron da unguwa kowa na Allah wadai da shi. An samu ilimin amma ba iya tarbiyya ba. Su kuma ba su da ilimin da mu muke da a yanzu, amma kuma tarbiyyar su ta inganta. Kaga shi wannan ya nuna me? Mu din ne ba kuduwa hasana ba, mu din ne ba kyaukyawan misali ba. Shi yasa galibin 'ya'yanmu ba su ga kyaukyawan misalin ba, ballantana su ɗauka a wajenmu. Akwai wanda zai ce ma ya koyi haƙuri, sai ce ma saboda me? Sai ce ga baban shi ya koya. Saboda yana ganin yadda baban shi yake haƙuri kan lamurra, sai wannan ya yi tasiri a kan shi. Za ku ga da yawa daga cikin malamai ko kuma da yawa daga cikin shahararru a duniya wanda suka goge ko suka shahara a wani fanni, sai a tambayi mutum a ce, wane ne madubinka a rayuwarka? Sai ka ji mutum ya ce mahaifina. Ko wace ce madubinki a duniya? Ita ce mahaifiyata. Saboda ta zamanto mata mai ƙuduwa hasana. Ba za ka iya zamantowa ƙuduwa hasana, kyaukyawan koyi ga 'ya'yanka ba, sai in kai da kanka tarbiyyarka ta inganta.
Da yawa daga cikin yara, idan ka yi hira da su, za ka ji sun rena iyayensu. Yaro ne za ka ji yana sukar baban shi. A ce kai baban ya ce kai da Allah, ya ce da Allah kai kasa wannan tsoho, Allah ya sauke kawai. Zai bai ishe ka kunya ba, misali a babin ɗaukar nauyi ma ɗanka ya rena ka. A ce mutum kai ba ɗan wane ba ne, ya ce ni ɗan shi ne, to sai me? To amma kai sai ce kai ka san shi. Ba wannan bayan yawan aurace aurace gare bi gare buhun shinkawa bai isa mutane cikin gida, sai dai ko da yaushe sai dai yawan aure. Akwai wanda ke gaya hakan iyayensa. Akwai ɗan da zaka ji ya gudu ake ce mu ubanmu ya dai aihe mu kawai, amma bai san wani abu game da rayuwarmu ba, bai tsara mu da tarbiyyar mu ba, bai kula da tarbiyyar mu ba, bai kula da ilimin mu ba, bai kula da goben mu ba. To tarbiyya ba za ta zamantowa ingantacciya sai an samu qudwa hasana. Shi yasa kaga aka ce tun wajen zaɓen matar da miji a zaɓo na ƙwarai don a samu kyakkyawan me? A samu kyakkyawan ƙudwa. Mun karanta maganar Allah da yake cewa wal baladu tayyib yakhruju nabatuhu bi idhnillah. Kyaukyawar ƙasa tana hitar da tsiro kyaukyawa da izinin Allah. Amma wallazi khabusa, wadda take mummuna ce, da kyar za ka samu nakidan, da kyar da wahala za ta hitar da tsiron ƙwarai. Wannan ɓangare na farko kenan. In muka hita a waje, ɓangaren ilimi ko na boko ko ɓangaren ilimin addini ko kuma ɓangaren ilimi na koyon sana'o'i, ya kamata idan za ka kai ɗanka a makaranta, dama a ƙa'idar addini duk wanda zai zamantowa malami ga ɗanka yana buƙatar ababe guda huɗu. Na farko, ya zamanto yana da kyakkyawar aƙida. Kada ya zamanto kana Ahlus sunna ka ɗauki ɗanka ka kai shi makarantar boko ta 'yan bid'a. Ba ina cewa makarantar addini, ta boko ma nake cewa. Ko kuma ka ɗauki ɗanka a matsayinka na musulmi ka je ka damƙa tarbiyyar ilimin shi ga kiristoci. Da yawa daga cikinmu a yau za ga sun ɗauki 'ya'yan sun kai su a école mission, mission ɗin da ake cewa mission fille ko mission garçon ko école mission kaza, mission kaza, wanda za ka samu kiristoci ne ke zuwa su gina su da manuhohin da'awa. Sai ka isko an yi lakol tun daga headmaster ta, directeur ɗinta, har mai gadi duk kiristoci ne. Kai akwai wanda ma sharaɗin su ɗauki ɗanka, su, afuwan, sharaɗin su ɗauke ka ma'aikaci a cikin ma'aikatar tasu, a wannan lakol ɗin tasu, dole sai ya zama to kai kirista ne. Kuma za ga an yi coci kenan, an gina ta ne da sunan me? Da'awa, da sunan addini. Irin waɗannan makarantun bokon ne za ka samu an ce sharaɗi ne ba a shiga da hijabi. Ko a ƙasar nan akwai su. Za ga yarinya budurwa har lycée, amma sai a ce ba a sa hijabi. Saboda me? Aƙidarsu su suke karewa, aƙidarsu ta shedancin da su suka tsara, da hatta addininsu ba wannan tsarin ba haka ba ne. To a nan kaga ɗanka zai je, me mutanenmu suke tunƙaho da shi? Sai su ce in ɗanka na can tun yana primaire, yana matakin farko na ilimi, zai iya magana da turanci. Ana yabon su ne a babin gogewa ta ilimi, amma ba gogewa ta aƙidar ƙwarai ba, ba gogewa ta addini ingantacce ba, ba gogewa ta kyakkyawan halayya ba. To ilimin kawai mutum zai kalla, ba zai dubi mi yaron nan zai tasirantu da shi na gunyar aƙida ba. Akwai wanda ya rasu yanzu, rahimahullah, mutum ne mai addini sosai, dan ni hasuli ɗalibi na ne, har karantar da shi na yi. Wata rana sai ya kira ni yake ce min, wane, ya ce min ta rikice, akwai matsala. Na ce mishi me ya faru? Sai na zo gidan shi. Da na zo gidan sai yake ce min rigima suke yi da ɗan shi da ya aihuwa. Yana ce ma ɗan Annabi Isa fa manzo ne daga cikin manzanni. Ya ce a'a, baba mu shi ya hi ka ilimi, ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne. Debat da ake yi kenan, tattauna da ake yi. Wannan ɗaya kenan. A dai wannan makarantar da shi wannan yaron ya yi, na yi zamantakewa da mutumin da a lokacin har ya zan ƙwararren ɗan jarida, makarantar nan ya yi, amma ko sallah ba ya yi.
Sai ran da ya ga dama. Za mu zo kaf ɗin majalisin, za a tashi a je a yi sallah, amma shi kadai za a bar shi a zaune. Saboda bai karatu inda da ruhin addini ba. Ɗoriya akan wannan, misali na uku kan dai ita makarantar. Yarinya ce muka sani wadda ta samu tarbiyya ingantacciya. A lokacin tana primaire, za ka ji tana rairaye Alƙur'ani da sauransu. Amma da aka cire ta saboda wani yanayi da ya kama, aka maida ta a can, yanzu ko hijabi sai ta ga dama take sawa. Za ka ga kanta cike da mèches. Saboda me? Ina son ku fahimci hatsarin ku kai 'ya'yanku a cikin madarisu tansir, makarantun da an gina su ne don da'awar Kiristanci. Da haka duk inda za ka kai ɗanka karatu, dole ka tabbatar da akwai aƙida mai kyau. Ko lakwal ka sa ɗanka, ka ji an ce akwai ɗan Shi'a a ciki, to ka canza mai ita. Saboda duk inda mutum yake a duniya, tare da aƙidar shi yake. Ko mathematics mutum yake karantarwa, wallahi sai ya shigar da aƙidar shi a ciki. Da haka dole wanda zai ba ɗanka ilimi sai ya zama yana da me? Yana da ingantacciyar aƙida. Abu na biyu, sai ya zama yana da kyakkyawar hali. Duk wanda bai da kyakkyawan ɗabi'a, bai kamata ya zamanto malami mai karantarwa ba. Shi yasa yadda in za a ɗauki mutum ya zamanto porteur, ana enquête de moralité, ya kamata duk wanda zai yi mushe a mai haka. Matan da yake karantarwa. Haka ne ko ba haka ba? Abu ne mai wuya. Amma yanzu malamin su ne a makaranta kuma ɗan iskan su ne a gari. Haka suke mu'amala. Ko kuma ya zamanto mushen da ya kamata a ce ya yi ma yaro tarbiyya, shine yaro zai haɗu da shi yana shan taba. Kar ku manta muka ce wannan mai karantarwar, mai horon, mai ba da ilimi, shi yaro yana kallon shi ne mai madubin shi. Shi ya zaga gida ma in yana wasa sai ce ni ne wane, saboda shi ne madubin da yake kallo yana kwaikwayo. Ko ga an ce mushen shi ne amma mashayi ne. Da haka wannan sai ya zamanto dole duk inda za ka kai ɗanka ya zamanto za a ba shi ilimi ko na addini ko na zamani, sai ya zamanto mai karantar da shi ɗin ya zamanto ƙuduwa ne hasana, kyakkyawan abun koyi ne, yana da aƙida ta ƙwarai, ta ƙwarai, yana da halayya na ƙwarai. Sannan abu na biyu, abu na uku kai, ya zamanto ya iya ilimin da ka kai shi ya koya mai. Ka kai shi ne ya koyi kafinta, ya zamanto menuisier. Ka kai shi ne ya zamanto ya koyi harkar ƙere-ƙere, ka kai shi ya koyi ɗinki, ilimin addini, ilimin zamani, ka kai shi wurin da adda ilimi ingantacce. Dan ɗanka duk lokacin da baka kai shi inda adda ilimi ingantacce, to kana ɓata mai lokaci ne. Zai ɗauki tsawon lokaci yana ilimin, amma sai ya zamanto bai je ko ina ba. Da haka maimakon ka ɓata mishi lokaci, ƙara ka neman mai wuri wanda yake ingantacce ne, lahiyayye ne, wanda ya ainihin cancanta a kai yaro a wajen shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, addinin da ya zo mana da shi ya nuna mahimmancin mutum ka samu kyakkyawan abin koyi. Shi yasa duk wanda yake koyar da mutane, Musulunci ya aibata shi idan yana saba ma abin da yake karantarwa ne. Ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala ta'qilun. Annabi Shu'aib ya ce, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Waɗannan dukkan su nassoshi ne da ke nuna cewa mai ba da ilimi ko mai tarbiyya ya kamata a ce ya zamanto kyaukyawan abun kyaukyawan koyi ne. Sannan yana daga cikin ababen da suke gimshiƙai ne a babin tarbiyya, uba ya zamanto asuli da mahaifiya da mai ilmantar da yaro, ko ilimin addini ko na zamani ko sana'a da aikin hannu ko kasuwanci. Asulin da ake mu'amalar yaro da shi shine asuli na ar-rahmatu war rifq, tausayi da jinƙai. Wannan haka ake mu'amalantar yaro. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake ce muna game da tausayi da jinƙai, cewa yake: "Laisa minna man lam yuwaqqir kabirana wa yarham saghirana." Duk wanda bai tausaya ma yaranmu, to baya tare da mu.
Ashe kaga yaro asali me ake mishi? Ana tausaya mishi. Shi kuma tausayi da laushi asulin shi duk abin da ka same shi a ciki, to sai kaga Allah ya ƙawata wannan abu. Hadisi ne a cikin Sahih da Imam Muslim, manzo Allah ya ce: fa inna rifqa sallallahu alaihi wasallam la yakunu fi shay'in illa zanahu wa la yunza'u min shay'in illa shanahu. Duk abin da aka cire tausayi da jinƙai da sassauci a ciki, to wannan abun zai munana. Amma idan aka sanya tausayi da rahama da jinƙai a cikin shi, to za ga Allah madaukakin sarki ya ƙawata wannan abu. Shi yasa idan kalli mu'amalar Annabi sallallahu alaihi wasallama da yara, zaka ga yana tausaya ma yara, yana mu'amalantar su, yana ɗaukar su. Ya saba yana huɗuba, yana huɗuba, Alhassan da Husaini suka zo, ya sauka kan mimbarin, ya bar huɗuba, ya je ɗauko yara. Saboda me? Kyakkyawar mu'amala da su, tausayinsu. Ya saba ya yi sujada, Alhassan ko Alhussein ɗaya ya hau saman shi, sai ya ƙi ɗagowa. Wani sahabi ya ce da aka jima, aka jima, sai na ɗago kaina, ina tsammanin ko mene ne ya faru da ya sa Annabi bai ɗago ba. Ya ce can sai na ga ashe yaro ne ya hau sama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan idi sallah, sahabbai suka ce: "Lahiya Annabi, ka jima kana sujada?" Ya ce: "Wannan ɗan nawa, wato jikan nan nawa, shi ne ya maida ni abun hawan shi, ni kuma ban so in yanke mai hanzarin shi, na bar shi sai ya gama buƙatar shi." Kaga wannan asali ne a babin kyaukyawar mu'amala. Da haka yara suna buƙatar tausayi, suna buƙatar kyaukyawar mu'amala. Annabi ya saba ya ɗauko Umama, jikanyar shi, ya zo da ita har a masallaci, yana ɗauke da ita kuma har ma yana limanci. Shi yasa wata rana Al-Aqra ibn Habis radiyallahu anhu ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ga Annabi yana rungumar yara, yana sumbatar su. Ya ce: "Kai jama'a," ya ce, "abin mamaki ce, wato ku har da rungumar yara kuke kuna sumbatar su." Ya ce: "Inna li asharatan min alwalad ma qabbaltu minhum ahadan." Ya ce: "'Ya'ya 10 gare ni, ba wanda na taɓa sumbata daga cikinsu." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man la yarham la yurham." Ai ko duk wanda bai tausayi, Allah bai tausaya mai. Me Annabi yake so ya nuna mishi? Rishin jawo 'ya'yan shi a jika da yake yi, da rishin sumbatar su da kyautata mu'amalan nan, wannan kamar wani nau'i ne na rishin rahama da jinƙai. To in ko baka rahama da jinƙai, to kai ma Allah ba zai maka ba. Wani mutumin ƙauye shi ma, kamar yadda hadisi yake a Bukhari, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce ma Annabi: "Tuqabbiluna subyan, ku yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallama sumbatar yara kuke?" Ya ce gaskiya su a ɗabi'ar su da al'adar su ma nuqabbiluhu, mu ne ba mu sumbatar yara. Fa qala, sai Annabi ya ce mishi: "Awa amliku laka an naza'a Allahu min qalbika rahma? To ya zan yi da kai Allah ya cire ma rahama a zuciyarka?" Wato rashin sumbatar yara ɗin nan, ɗaukar su a jika, ka matso da su a jikinka, wannan rishin yin haka rishin tausayi ne. To yanzu ku duba a al'adar Bahaushe ko da yawa daga cikin al'adun ƙasar Hausa, ɗanka na farko sai a ce baka ɗaukar shi. Ka ji wata jahiliya, baka ɗaukar shi kuma baka kiran sunan shi. Sai ka ji mutum a cikin gidan shi yana kai, kai, lahiya ce, kai da kai nake. Wai ɗan shi na farko ne, ya zan surukin shi. Sannan ku sani, yana daga cikin fa'idodin da malaman tarbiyya ke gai, duk lokacin da yaro kake tausaya mai, yana fahimtar haka. Kar ka ga yaron nan wai yana ɗan shekarar nan 7, 8, ɗan shekarar nan 10, kana mai kallon wai mahaukaci ne. A duk ababen da kake yi, saƙo na isa gare shi. Idan kana tausaya mai, yana fahimta. Idan kana kyautata mai mu'amala, yana fahimta. To yaro duk lokacin da ka saka mai jiki kake mu'amala da shi, a lokacin ne za ka iya ganin daidai ɗin shi da kuskuren shi. Amma irin masu ɗabi'ar ka ce kai baka zama da 'ya'yanka, kai baka mu'amala da su, kai ba a sakan mai yaro jiki, da mutum ya shigo gida sai war sai ga kowane yaro yana sanin inda yake. To kaga kai baka iya san halin ɗanka. Amma wanda yake zama da su, duba in ta kama in gidanka akwai hili na wasanni da yara, ya zamanto ka shiga cikinsu a yi wasa.
Ana ƙwallo a yi da kai. Eh, me matsalar? Ana ƙwallo a yi da kai. Suna 'yan wasan bebe, in 'yan mata ne, uwan na tare da su tana yi musu. Kamar wannan cakuduwar da kake da su a lokacin za ka ji wani ya yi maganar da bata dace ba, sai ka faɗakar da shi cewa wannan maganar bata dace ba. A lokacin wani zai yi wani abu na ƙeta, a lokacin sai ka kwatanta mai da bai dace ba. Cin abinci, ka zauna ka ci tare da su. A lokacin ne ai za ka ga wanda yake ci da hannun dama ko kuma yake ci da hannun hagu. Wanne ne in ya ga nama gaban abokin shi zai shaye, duk a lokacin za ka gani. Amma kun ba su kwano, su suna can gabas, kun kuna can yamma kuna harkokinku. Sai dai ka ji wani ya yi ƙara lafiya ka in na ƙara jin magana kun. Wannan ba tarbiyya ba ce. Ba ku jin magana in na ƙara kai wani ba kai ba su fahimtar ka. An aje abinci, wani ya ɗauki kwano ya yi gudu, ba tsawa za ka maido kwano. A'a, yanzu nan wata gaba ce ta darasi. Ka ɗauke kwano, eh, to me yasa ka ɗauke kwano? Zai yi shiru ai. Ba ka son su ci ne? Eh. Ma'ana ba ka tausayin 'yan uwanka kenan? Ma'ana kai ɗan kaza ne ƙidange. Waɗannan ma'anonin da kake gaya mai, ka tausaya ma 'yan uwanka, ka bar son kanka, su ke gina ruhin shi da rayuwar shi. Duk lokacin da ya girma sai ga yana son su. Za ka iya ka sayo wani abu ka bashi ka ce raba ka ba kowa, ko ka nuna ka koya mai cewa sadaukarwa, sadaukarwa, ya ɗauki wani abu nashi wanda yake so ya bai wa ƙanan shi. Saboda me? Ya saba da haka tun yana ƙarami. Lokacin da ya girma, in ƙanan shi shiga matsala zai tuno da shi. Shi kuma ƙanan ya rinƙa yi ma wan biyayya. In ya mai kuskure ka nuna mai kai wannan yayanka ne, in na mutu ma shine ubanka. Shi kuma zai rinƙa yi mai tarbiyya da biyayya. Duk lokacin da suka girma ko bayan ka mutu, gidanka ba matsala. Kuna fahimtar hatsarin rishin zaunawa da 'ya'ya? Wannan shi ya rosa gidaje da yawa. Za ga mutum ya tashi yana da 'ya'ya bakwai, amma a wata ba mai iya saye buhun shinkawa cikinsu, saboda dukkansu masu rauni ne. Kuma amma duk da suna da raunin, ba su iya haɗuwa. Wannan mai jika ya bayar, mai 500 ya bayar, mai 1000 ya bayar, a haɗe da a samu buhun shinkawa, saboda tun suna ƙanana ba koya musu haɗin kai ba. An fahimci wannan? Da haka sai ya zama to kana da kyakkyawar mu'amala da iyalinka. Shi yasa ni yanzu misali, da za a zo a ce ni zan baka aure, sai in bincika a rayuwarka, in ka hita gidanka tun ƙarfe 7 baka dawa sai magariba, wallahi ba zan baka aure ba. Wallahi ba zan baka aure. Saboda me? To mi za bayan magarib, daga magariba zuwa asuba, mi za ka yi a gidanka? Ha? Da yawa cikin ku wallahi da ba za a ba su aure ba. To wani fa ba ma magariban ba, mutum ne za ka bai wa ya aure, ya hita tun da sahi, in ya sauko daga aiki sai ya je fada ya zauna sai 11 na dare ya zo. Irin wannan wallahi ba zan baka aure ba. Saboda tun daga mace har 'ya'yanka kowane yana son ka bashi lokaci, wanda wannan ita ce gaba ta gaba. Dole sai ya zamanto kana da lokacin iyalinka, wanda za ka zo ka zauna cikinsu, kana mu'amala da su, abinda suke buƙata na ilimin da kai kake iya bayar su ka ba su, ka zauna ka saurare su, ka ji matsalolinsu, matarka ta zauna ta saurare. Dan idan baka zama da iyalinka, baka sanin matsalar gidanka. Musamman mata na da wata ɗabi'a, duk yaro in ya fara lalacewa, in ba ya kai mataki na ƙarshe, to uwar ba ta gaya ba. Mafi yawan mata haka suke. Sai da ta ce zan gaya ma babanki, to bakin barazanar ne shi kenan. Sai abu ya yi nisa, kai kun ba su ma kake yi da su ba, baka mu'amala da su. Bakinka abin da mutanenmu da yawa suka ɗauka shine tarbiyya. In ka tashi da sai kai ga kuɗin karinku, in makaranta ce ka biya kuɗin wata, in lakwal ɗin ne ka siye, sallah ka yi musu tufa, ka kawo buhun shinkafa, wannan kawai shi muka ɗauka tarbiyya. Wannan ba shi ba ne tarbiyyar iyali. Iyalinka suna buƙatar ka zauna da su, ka yi hira da su. Ɗanka ko mugunyar ɗabi'a yake ɗaukowa, in dai kuna hira da tattaunawa da shi, to za ka iya canza mai wannan mugunyar ɗabi'a. Kuma kun san ko yara, za mu zo akan wannan gaba, Daga cikin gaɓoɓi na ƙarshe-ƙarshe, lura da halin matakan yaro a tarbiyya. Yaro yana da haƙƙi. Yaro yana da haƙƙi. Sannan akwai mutanen da ba su fahimtar yaro, ba sai ya ake mu'amala da yaro ba. Duk wannan kaga me? Rishin ɗaukar matakan da suka dace a tarbiyya. Yanzu ku kuna tsammanin, ko mutane na tsammanin, shahi sukutum wa Allah ya ba da labari na tattaunawa tsakanin Luqman da ɗan shi. Kai kana tsammanin wannan shahin a banza yake? Ai mun karanta wannan wasaya ko? Wasaya Luqman libni. Zaunar da ɗan shi yake mai nasiha. To kaga zama da ɗanka, hira da shi, tattaunawa da shi, wannan fa ba a taɓa gama shi. Ba a taɓa gamawa. Ko ya manyanta, duk yadda ya samu gogewa a rayuwa, kana gaban shi ai. To amma yanzu za ka iya samu wanda zai ce maka shi wallahi bai iya tuna rana ɗaya da ya zauna su da mahaifin suna hira. To yaya wannan zai iya samu shawarwarinka? Kuma da yawa cikinmu tarbiyyar da iyayenmu ke yi shine, kai ɗa baka da magana, baka da ra'ayi, baka da zaɓi. Kai kamar kai ne talabijin, shi kuma télécommande ɗin ne, shi ne remote control kuke ce mai ko, shi ne zai kaɗa kai ce ina baba, amma ya ci kai kawai kai abin da shi. Hatta fagen ilimi bai barin ɗan shi ya zaɓa. Ya ce ni likita ne, to kai ma likita za ka zama. An fahimci wannan? Ni soja ne, to kai ma soja za ka zama. Ɗan kasuwa ne, to kai ma dole dole ɗan kasuwa za ka zama. Malami ne, to dole malami za ka zama. Alhali wannan kuskure ne. Allah bai tsara rayuwa ba cewa kowa malami zai zama, kowa ɗan kasuwa zai zama, ko kowa likita zai zama. A'a, a cikin 'ya'yanka ka duba kowane abin da ya dace ka ɗora shi a kai. To Luqman da ya zauna da ɗan nan nashi, kaga ya mai nasiha a babin addini, ya tsoratar da shi game da shirka da ita ya fara. Ya yi mai bayani kan sallah, ya yi mai bayani kan mu'amalar shi da mutane, ya yi mai bayani game da ɗabi'u da abin da ya kamata ya ɗabi'antu da su. Amma iyaye ba su nasiha, musamman iyaye na yanzu, da yawa cikinsu ba su yi mai yaro nasiha. Kuma mutane wani ɗauka suke wai nasihan nan ɗaya biyu ne ake yi, musamman idan aka ce maka yaro yana cikin sinnul murahaka, wanda suke ce ma âge bête, sabon balagan nan. A wannan wani lokaci ƙara a tura ka yaƙi da haɗa ka da shi. 'Yan matansu da samarinsu, kowanne daga cikinsu akwai abin da yake damun shi. Kai kuma sai ga wai wannan yaro wani irin rikitacce ne. A shi normal yake. Kai ne kamar tsohuwar mota ce, in baka iya tahiya da ita ba, to akwai matsala. Tambayoyi ma akwai tambayoyin da zaka yi suna damu shi a ran shi. Gaskiya addinin nan ma gaskiya ne? Allah nan ma da ake ce a bauta ma, akwai shi ma wai ta kwana? Akwai wanda za ka yi wannan abubuwa suna damuwar shi kwa. Yawan tambaye-tambaye da waɗansu rigingimu. Kuma a lokacin ya yi son mu'amala da abokan shi da ke waje sama da iyayen shi da ke gida. Shi yasa ga in lokacin kwana ya, in ba uba jajirtacce ba, wani lokaci sai ya ƙi kwana a gidan sam, sai ga an zo wani mataki ɗanka da ka sani bai son kwana gidanka yanzu. To idan kana da tunani da gogewa, to ka san wani mataki ne ya shiga. A lokacin ya yi son abokan shi sama da waɗanda suke kusa. Kuma a lokacin komi abin shi abu biyu ne kawai sani, soyayya da ƙiyayya. Wallahi gidan nan ana ƙina, gidan nan ba a ƙaunata. Waye bai ƙaunar naka? Ce kai shi ya gane ma yana da masu hasada a gidan nan, kuma uwa ce mai hasada. Duk ba ku, uwayen ba su fahimtar wannan yara. Shi a lokacin abu biyu ne kawai a wajen shi, ko dai kai masoyin shi ne ko maƙiyin shi, kuma kowa zai iya buga da shi. Ce kai wallahi yanzu ƙarfi ya kai, wallahi ba abin da za ka gwada. To kaga wannan wani mataki ne na rayuwa wanda kana buƙatar ya zamanto kana da gogewa da masaniya game da shi. Da haka sai ya zamanto mutum yana zama da iyalin shi, yana hira da su, yana shawara da su. Kuma kun ga salo na tattaunawa, ko da mutum yana da laihi, ka yi ƙoƙari ya zamanto ya gamsu da laihin laihi ne, ba wai kai ne yake tsoro ya bari ba. Shi yasa yana daga cikin muhimman abin da muka gai a baya, Gina tarbiyyar yara akan jin tsoron Allah. Kada ka taɓa nuna ma ɗanka wai su ji tsoron ka kai, in babu kana ya shiga matsala kenan. Amma in ka saka musu jin tsoron Allah, ya zamanto sun san abu kaza zunubi ne, haramun ne, to kana nan babu kana ba za su yi ba. Kana nan babu kana ba za su yi ba. Yanzu wanda yake gwagwarmaya ya ce shi in yana gidan ba a kallon fina-finan banza, amma da ya hita uwar ke kawowa. Wani lokaci ma in lokacin zuwan ka yayi, ta ga damar ta aje yaro bakin da ta ce da ka ga ya karyo kwana ka gaya muna. To kaga yanzu kai ne suke tsoro, ba Allah ba ne suke tsoro. Da haka dai wannan gabar kar mu ja sosai, lokaci yana tahiya. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata mutum ya kula da su a babin tarbiyya sosai. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata mutane su kula da su a babin tarbiyya, wanda gimshiki ne sosai, shi ne aljalisu salih. Ɗanka ya zamanto yana da abokai na gari. Musamman yaro lokacin da ya taso, shi bai cika tantance ababen da suka kamata da wanda ba su kamata ba. Kenan dole sai ya zamanto ka sa mai ido. Idan mace ce, wanda suke shigo gidanka wajen wasa da 'ya'yanka, ka saka ido, ɗiyan wane ne kuma ya tarbiyyar su take. 'Ya'ya mata ne ke shigo gidanka ko ko 'ya'ya mata, ko ko maza, ko ko naka 'ya'yan ke zuwa su haɗu da 'ya'yan wani. To gidajen da suke zuwa wasan nan ya kamata ka saka ido. Gidan akwai tarbiyya, akwai aƙida ta ƙwarai, akwai zamantakewa ta ƙwarai, wannan kenan. Wanda suke bin juna su je wajajen karatu ko wajen koyon aiki ko wajen neman ilimi, su ma sai ka sa ido a kansu. Ɗanka zai iya yana zuwa makaranta sosai, amma a makarantar in ya haɗu da yaron da bai son karatu, wanda shi yadda ake koro saniya haka ake koro shi a kai shi makaranta, to da ya haɗu da ɗanka za a waye gari da an koro shi, shi an kawo shi, nakan ya zo da su har sai su balle. Abinda bai saba ba, kaga yanzu wa ya koya mai? Sai zaman to wani ya koya mai. Shi yasa kaga mai tarbiyya tana buƙatar, shi ma wannan za mu zo a kan shi, tarbiyya tana buƙatar bibiya. Duk wanda bai bibiyar 'ya'yan shi, to da kyar ka ci nasara a tarbiyyar. Kuma zan gaya muku wani abu, duk wani wanda kaga ya taso sai ya biɗi samun matsala a tarbiyyar shi, sai dai in Allah ya mai gamdakatar da mutanen kirki wanda suke kewaye da shi su hana shi ya fanɗare. Duk wanda ya taso haka ne, kwanonin nan sai ka biɗi su, saboda kai a lokacin baka san me ya dace ba. Kenan dole sai ya zamanto mai ƙa'ida annabi ya ba da, la tusahib illa mu'mina, sallallahu alaihi wasallam. Kada kai abuta da wanda ba mumini ba. Ko da makwabta gare ka, in ka ga mace hitsararra ce, to kar ka bari ta rinka shiga gidanka, dan za ta ruguza ma tarbiyyar gidanka. Idan yara akwai hatsabibai cikin unguwa, to ku taru akan su ku gyara su. In iyayen sun ki ba da gudunmuwar gyaran su, to ka raba 'ya'yanka da nasu. In ba haka ba, kai kana ginawa cikin gida, in sun hito waje su kuma za su rinka rusa maka tarbiyyarka. Da haka sai ka rinka bibiyar 'ya'yanka. Sannan tunda wannan yana alaƙa da abuta, tana alaƙa da bibiya, bar mu haɗe su. Na daga cikin fa'idar bibiya, mutane suna za ka ce ka bibi ɗan ɗanka, wai kai kaɗai ne za ka rinka shiga mota kana yawo unguwa kana neman ina ya shiga. A'a, ba haka ake bibiyar yaro ba. Akwai bibiyar da kai ke yi, akwai bibiyar da mutane kake sa su taya ka. Yanzu kun ga masu shagunan nan na unguwanni, duk wanda ya san mai shago na gari a cikin unguwa, to wannan ya kamata ya zamanto ma wani jami'in ɓoye ne a wajen tarbiyyar 'ya'yanka. Tunda masu shagunan da su suka san me ke faruwa cikin unguwan nan, wuraren da ka gansu sauransu na ƙwarai ne, sauransu na banza ne. Duk wani abin da ke faruwa unguwa sun sani. Wanda ya shigo, to da sai kun tashi, wannan ya yi aiki, wannan ya yi makaranta, wannan ya yi kaza, su kuma su ne gimshiƙan unguwar suna nan. Da haka ɗanka da suwa yake mu'amala, da suwa yake abuta, wani ɗabi'u suke yi, wani ɗaukar magana suke yi, sace-sace suke yi, tsallaka gidajen mutane, wasannin banza suke da abun, waɗannan za su zamanto ma ido sai su baka labari. To amma da yawa daga cikin mutanenmu shine ne an waye gari yanzu kowa nafsi nafsi ce yake. Ni kaina na sani, kai ma kanka ka sani, wancan ma kanshi. In ma mutum ya haɗu da ɗanka yana kuskure, maimakon ya gaya ma, in shi bai iya ladabtar da shi, Ba zai gaya ma ba, ba zai ladabtar da shi ba, kuma zai je gaba ne ya zage ka. Ce wane ka ce wallahi ɗiyan shi malalata ne. Ni da na ga ɗan shi ran nan na ga ɗan shi yana kaza ka, to da ka gan shi me kai? Sai ka gaya mai sai ce a ni ban iya shiga tsakanin uba da ɗa, amma kana iya ɓata ma uba da ɗa suna. Shi ne ma'anar. Tunda mutane me suke ɗauka, wai in ka zo ka gaya mutum ɗanka kaza ya fara ɗabi'u kaza da kaza da kaza, ka sa ido, sai mutane su ce ka shiga tsakanin ɗa da uba. Shi kuma abin da ya kamata, idan ka ga cewa ba za ka yi gauga gaya mahaifin ba, kai kai naka ƙoƙari, kuma ka yi wa yaron barazana da cewa zan gaya ma iyayenka. Idan ka ga abin ya cirata, to abin da adalci shi ne ka zo ka samu iyayenka gaya musu, ɗan kuwa ne yana kaza da kaza. Yanzu misali, mutum ke tura ɗan shi makaranta, zai ja hannun shi ya kai shi da kanshi, sai ya juya baya ya tafi, yaron sai ya gudu. To kaga in yana gudu yanzu nan kuma wannan aikin waye? Aikin malamai. Su malaman su ya kamata su tuntuɓo iyaye, ɗan kawa ne in aka je hutu, ɗan ran hutun rabin lokaci bai dawa. To lokaci wani malamin sai ya ce kai ba ruwan shi, shi kawai dama yana karantarwa ne da a bashi albashi. A école waɗansu haka suke yi, musamman a école. Waɗansu kuma hatta a makarantun addinin, makarantun da malaman su ba su damu da tarbiyya ba, haka za ka isko suke. Wani lokacin in yaron ya gudu unguwar da ya zo, sai ya zamanto kai ka san wannan ɗan wane ne, kuma kai ka san karatu ne ake tura shi yake gudu. To ai ya kamata ka isar mai da saƙo, amma sai ga annaki. Da haka yana da wannan duk yana daga cikin bibiya. Yana cikin bibiyar kai da kanka uban ka rinka bazata. Kana da ɗan moton ka taran ka gururu sai dai a ganka lakwal ka tsaya. Ka zo a gaisa lahiya, wallahi na zo ne in ji yanayin karatun yaro na. Karatun na ga ci gaba, me matsalolin shi, yana zuwa, yaya ɗabi'un shi suke. Za ga su da kansu malaman makaranta wannan na birge su, don sun san kana sa ido kuma kana bibiya. Haka idan wajen sana'a ce ka kai ɗanka, ka kai shi wannan a koya mai soudure, wannan a koya mai ɗinki, wannan ya kamata lokaci zuwa lokaci ka rinka zuwa. Wanda ka bashi ilmantar da shi, koya mai aiki, wane ya yake aikin nan. To wannan zai sa in yaro ya san duk in yayi baranka da marshi labari sai ya iso gare ka. To a ran shi ba mamaki lokacin yana ƙaramin ne ya ce kai, wai baban nan ko ido aljannu gare shi. Ce duk abin da kai wallahi sai ya jiya. To kaga sai ya zama to ko ina yake a kimtse yake. Yana ɗarɗar ɗin kada ya kuskure ce wallahi da na yi kaza yanzu labari zai isa gare shi. Kowa ke gaya mai, Allahu a'lam. To sai bayan ya girma zai san fa'idodin aikata haka ne. Sannan yana daga cikin ababen da ya kamata mu sani cewa rukuni ne a tarbiyya. Kada ka gina 'ya'yanka ba tare da ka gina rayuwarsu ba kuma. Ɓangaren addini mun ga cewa dole za ka gina su. Tayyib, haka ɓangaren rayuwa. Ɓangaren rayuwar nan akwai ilimin zamani. Ilimin zamani a yau yana daga cikin daruriyatul hayat. Ababen da wanda dolen rayuwa ne. Zai ishi mutum ya dame ka a ce an yi ma saƙo message ba ka iya karanta. In yana son ya sa kati a waya sai ya nemi wani ya sa mai. Kaga ba zai ji daɗin wannan ba. In ya taso bai iya karantawa ba, bai iya rubutawa ba, zai ce ya ji zahi wallahi, shi me yasa iyayen shi ba su sa shi karatu ba. Kenan a sa yaro ya koyi ilimin nan na zamani, ko da ba a ciki ba abincin shi yake, zai iya karantawa da rubuta wanda zai unhwane shi. Ko da wani gari ya zo, ya san nan wuri kaza ne, nan asibiti ne, nan police station ne, komisariya ce, nan wurin jandarmomi ne, nan bai kamata a bi nan ba, a'a nan in an bi akwai hatsari, zai iya karanta yan ababen nan. In ya ga wanda bai jin magana sai turanci, zai iya mai ya samu ya tsallaka daga wannan halin da ya shiga. Sannan akwai wanda a ciki ma Allah ya saka bakin abincin shi kuwa. Ki ga wannan za ku kula da wannan ɓangaren. Sannan na biyu, wani lokaci ɓangaren sana'a, kasuwanci. Akwai yaron da za a ga ya taso ya fara karatun bokon, karatun bokon ya ƙiya. To ni ba ni baka shawarar kai ta ɓata lokacinka dan tunanin cewa wai in ba a boko ka ci ba, to rayuwarka ba ta yi kyau ba. Wannan tunanin karan kanshi wani sabon jahilci ne.
Allah bai kaddara duk mutane a boko za su ci ba. Da haka yaronka in kaga bokon nan ta kiya, to sai ka tsaya ka auna, wai shi wannan ni ya dace da shi? Sai a cire shi inda nan ba ta nan mai unhwanin nan, sai a maida shi inda za ta unhwane shi. Sana'ar hannu ce ko ma wace iri ce daga cikin sana'o'in hannun da suka halatta. Harkar menuisier ce, a'a harkar ya zamanto mai yin fenti ne, a'a harkar inji abun nan garaji ce, duk abin da yake sana'a mai fa'ida. Kuma daman ya kamata in ba a ƙasashenmu nan da yake wani lokacin in ka tsaya ka auna tsare-tsaren da tura suka kawo muna, za ka ce ma tsari ne na ƙeta. Yanzu yana da gaske ababen ban haushi da muke fama da su. Galibi dan a ƙasar nan in ka ga ɗan boko ba abin da iya sai dai rubutun turanci kawai. In ka amshe mai alƙalamin nan ba abin da ya iya bayan wannan. Bai iya kasuwanci ba, bai iya aikin hannu ba. A ƙasar nan ne za a ga mutum ɗan boko a mataki na jami'a, amma in ya tashi da safe sai uban shi ya bashi kuɗin kari. A wannan lokacin shi ne kamata a ce tun da ya yi ƙwari ya fara ɗan taimaka ma tsoho a cefane kafin ya gama karatu ya fara aiki. A to har a lokacin sai an bashi kuɗin kari. Har a lokacin. Da yawa 'yan boko haka suke. Kuma saboda baƙin jahilci, in mutum ya ganka daga ranar Litinin ɗin nan zuwa Juma'a kana boko, a ce Asabar da Lahadi sai ya haɗu da kai kana tura baro kana neman kuɗi, sai ya rinka dariyar ka ce, shi kai yanzu da Allah gudan élève ko gudan HD an ga kana tura baro haka, ko kana yankan akahe, ko kana dako, sai su yi ta dariyar ka. To amma wannan fa ba zai hana ba idan an zo fada kuma bai da kuɗin shayi kai zaka bayar. To sai ga mutum ya zo bai iya sana'a, bai iya aikin hannu ba. Lokacin da ya gama karatun, mi zai nema kuma? Aikin gwamnati. Don kun san mutanen mu kowa biro yake so ya zauna, ba mai son ya sha, kowa AC yake so ya sha. To in bai samu aikin biron ba, to kuma haka zai ci gaba da zama a gida yana shan shayi. Sai dai ga tun da safe sun jera kujeru, an zo an kewaye wannan yar tukunyar, a tsalalo a bai wannan ka wuce, ya abokina ya ne kai, wallahi sukarin nan ma bai saka cire ka ba su 40 kai gaba. A haka suke ganin wai su sun waye, su masu digiri ne. Digirin ku na banza da bai unwane ku ba. To amma yanzu alhamdulillah ina ganin akwai canji sosai. Na ga matasa sun fara shiga harkar kiwo, sun fara shiga harkar noma, harkar business, musamman kan kafofin sadarwar nan. Ka ɗan istaci yana mutum yana sai da 'yan takalma, 'yan riguna. Wannan babbar fikira ce mai kyau. Don wallahi albashi lalura ce. Da wani malami ya ce kai albashi har munar zato ma yana sa kai ma Allah. Ya ce to tsawon kwana 30 ba da kake tsammani Allah ya baka kuɗi sai an zo 25, 28. Da haka galibi shi yasa ƙasashen suka ci gaba sun wuce tsaya tunanin wai in yi ma gwamnati aiki. An wuce wannan tunanin. Tunanin ya za ka ƙirƙiro wata hanya ce ta bunƙasa da kanka. Da haka ko da ilimin zamani ko sana'a, kasuwanci, business, ka saye ka sayar. Kuma tun yaro yana ƙarami a koya mai wannan. Ku duba duk yaron da duk yake ɗan shekara 10, 13, 14, 15, kana zuwa da shi kasuwa, kafin ya kai shekara 30 ya goge kasuwanci. Kuma ko da lakwal ɗin ta ƙiya mai a wannan lokacin, kai tsaye zai zarce cikin harkar kasuwancin shi. Amma duk wanda ka bar shi kake koya mai sana'a kawai sai hawan tabul da rubutun boko, to da duk lakwal ɗin ta ƙiya kahin ya fara sana'a sai an yi tashi hankali. Saboda ko ina yana da 'yan mata, ba zai iya ɗauko faranti bisa kai ba. In ya sha kwana ce kai can kwanar gidan su wance ce. In ya duk ya musu ƙarya, ya ce uban shi kaza ne, uwar shi kaza ce, ya biyo bakin gidan wani, ya tsaya ya ɗauki hoto, ya ce ai nan ne gidanmu. To ba zai iya yin komai ba. Amma tun yana ƙarami ya saba yana talla daidai wanda ta dace da yanayin shi, ya saba a kai shi kasuwa yana dako, ya shiga nan ya hita nan. Wannan jin kunyar duka ba zai yi shi ba. Radda bokon ta ƙiya sai ya ce to daman ai Allah ya kaddara arzikinka inda ya kamata ka ci shi ne. Sai ya ce ba nan ba ne arzikin ki, kawai sai nemo wani. Amma galibi yanzu yadda ake mutane tarbiyya, mutum ka je lakwal tun ƙarfe 8 na safe ake shiga, ka sabko midi 12, daga 12 kuma an ci ka koma ƙarfe 3, kuma ka sabko 6. To ga ya mai ina lokacin da zaka samu kai sana'a? Samedi dimanche ɗin da ya kamata kai karatun addini, wani ya ce cours na rattrapage shi ma.
Ce a zo akwai cours de maison, akwai cours na rattrapage, wannan lokacin ka rasa. Ba ka ga muhammadiyya, ba ka ga aikin hannu, ka zo brevet ɗin ka buga sau ɗaya biyu an kore ka. Me ya rage? An shiga matsala. To wannan asuli ne a babin tarbiyya, ka gina rayuwar 'ya'yanka ta ɓangaren rayuwa. Ba addini kawai ake gina ba, ana gina addini, ana gina rayuwa. Ba a rayuwa ba addini, don shi ne asuli. Sannan kuma ai ba za ka iya rayuwa a duniya sai da kuɗi, don Allah ya gai cewa arziki shi ne matsayin rayuwa. Wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman. Abinda ke tsayar da rayuwa shine kuɗi. Ba abinda za ka yi da ba da kuɗi ba ne. Kai har addini ma malam sai da kuɗi wani lokaci. Zakka ba sai da kuɗi ake yi ba? Sadaka ba sai kana da kuɗi ba? Ka zo kana son ka gina masallaci, ka gina makaranta, sai da kuɗi. Da haka waɗannan ababe biyu tare suke, addini wa duniya. Wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya, tare suke. To ina ganin lokacin mu ya ƙure, sai mu kwana a nan. Gobe ina ganin, ina sa ran gobe sai mu yi da sauran bayanan da suka rage insha Allah ta'ala. Hada wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.